Allahu akbar, Allahu akbar. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa, haka take. A dai makon da ya gabata ne cikin dare Allah subhanahu wata'ala ya anshi rayuwar wasu magidanta, miji da mata da kuma 'ya'yansu guda biyu lokaci ɗaya, sanadiyan gobara na wuta. Wannan lamari ya faru ne fa a nan Rigasa a garin Kaduna. Mun isa gurin jana'izan, sai dai fa al'umma sun yi addu'o'i da kuma koke-koke na wannan babban rashi da aka yi a lokaci ɗaya. An fito da su kuma an sallace su kamar yadda addini ya ce, dukansu su huɗun ga ma sallan. Daga nan kuwa aka wuce da su makabartan nan Rigasa, aka saka su a gidan gaskiyansu. Nan ma fa malamai sun yi nasiyoyi da kuma addu'o'i da suka yi.
An ce za a kawo su kabari yau, za su yi mamaki. In an ce mutuwa ce ita ce ajalinku, za su yi mamaki. Saboda haka wane ne san irin tashi? Ba wanda ya sani. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, ya uwa.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا أعوذ بالله من فتنة المحيا والممات وما فتنة القبر ومن مسيح الدجال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun ji ta bakin maƙocinsu wanda gidansu ɗaya ne fa, ya bayyana mana abin da ya faru.
Sunana Hussein Abubakar. Wallahi Allah ya jarabce mu da ibtila'i ne na gobara a jiya da daddare. Wanda Misalin 11 da kwata.
Misalin ƙarfe nawa?
Ya abin ya faru?
Wutan NEPA ce aka kawo ta haddasa da wutar.
An samu rashin rai ne a wannan?
An rasa mutum huɗu. Akwai uba da 'ya'yan shi guda biyu da matarsa.
Duka sun
'Ya'ya biyu duka sun mutu, 'ya'ya biyu kuma suna asibiti yanzu.
Ok, akwai masu raunuka kenan wanda suka samu kuna?
Eh, suna asibiti.
Gaskiya ne. To ya za ka kwatanta mana yadda wannan al'amari yake?
To ni dai na dawo na shiga gida, na shiga ɗaki bai wuce minti 15 ba sai aka kawo wutan NEPA. Da aka kawo wutan NEPA sai na ji ƙara kamar transformer haka tana ƙara. Sai na ce sai wutan ta yi low. Da ta yi low sai ta dawo. Ta ƙara yin low, na ji wannan ƙaran, sai na ce to ko transformer ce za ta ba da matsala. Ana cikin haka kawai sai aka ɗauke wutar. To ɗauke wutar da aka yi duka duka bai wuce minti 5 ba sai na ji ƙara. Sannan na fito da ɗaki na kawai sai na ga wuta ta lullube ƙofar ɗakin maƙwabcina. Ba hanyar da za a iya shiga. To nan dai muka fara kururuwa muna neman taimakon jama'a. To sanda muka fito bakin ɗakin sa ne kawai wutar ta kama. To mun ɗauka cewa ya riga ya fita. Muna ƙoƙarin mu kashe wutar. To sanda muka ankara suna cikin ɗakin, wutar ta riga ta gama lulluɓe ɗakin.
Shi ma mahaifi ga ita marigayiyan da kuma 'yan uwa har da sarkin makera sun bayyana juyayunsu ne na wannan babban rashi da suka yi a lokaci ɗaya na mutane huɗu.
Alhaji Isa Ali Abubakar.
To ya kake da marigayiyar?
Ya ta ce. An sun haɗu da ita gobara da ajali. Allah ya gafarta musu. Allah ya sa ta can tafi nan. Allah ya sa sun tafi a sa'a. Wanda suke asibiti akwai Isa, akwai Muntari.
To wanda suka rasu fa?
Almukutar. Wanda suka rasu akwai Hanan, akwai Muhammad.
Ya sunan marigayiyar?
Zaliha.
Mijin nata?
Musa. In aljanna. Allah ya sa tasu ta yi kyau, mu ma tamu ta yi kyau.
Isiyaku Abdullahi Umar, sarkin maƙerar Rigasa. To na samu labari daga mai unguwana Haruna Waziri cewa akwai wani gida da aka yi gobara, mai gidan da matar shi da yaran shi guda biyu duka Allah ya musu rasuwa sanadiyar wannan gobara. Hakika da jin wannan al'amari hankali na ya tashi matuƙa gaya. Sai dai na sani cewa dukkan mai rai mamaci ne, kowa da hanyar da Allah zai karɓi rayuwar shi. Daga ƙarshe dai ina musu fatan Allah ya ji kansu kuma Allah ya musu rahama.
Sunana Abubakar Umar.
To ya kuke da su marigayya?
Yan uwana ne na kutu.
To addu'a da za a musu.
Sai dai muna fatan Ubangiji Allah ya karɓi shahadarsu, Allah shi gafarta musu. Allah kuma su wanda suke asibiti Ubangiji Allah ka ba su lafiya.
Auwalu Baya.
Kuke da marigariya ko marigayi?
Ƙanwata ce. Ubangiji Allah ya jiƙanta, Allah ya jiƙansu, Allah gafarta musu, Allah ya hamshe su, Allah Ubangiji ya sa can tafi nan, Allah gafarta musu.
To sai dai sauran 'ya'ya guda biyu a yanzu suna nan gadon asibiti. Sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu ya kuma gafarta musu. Su kuma wa'annan yara guda biyu Allah ya ba su lafiya. Ƙarshen watan kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITB, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.